Sabuwar waƙar Rarara ta sake yamutsa hazo. Wata sabuwar waƙa fitaccen mawaƙin siyasar nan wato Dauda Kahutu Rarara ya fitar ta janyo cece-kuce a kafofin sada zumunta. Cece-kucen ya fi ƙamari ne tsakanin magoya bayan jam'iyyar NNPP, wanda suke kallon waƙar mai taken "Tsula ya Sallama" a matsayin cin mutunci ne ga madugun Kwankwasiyya wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Cikin waƙar da Rarara ya bayyana yadda Kwankwason ya gana da Tinubu a Faransa, inda ya ce hakan alama ce ta neman tudun dafawa da kuma kamun kafa domin ceto kujerar ɗan takararsa wato Abba Kabir Yusuf, wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Sa'o'i kaɗan kan fitar da waƙar takarar da shafukan sada zumunta, inda Kwankwasa suka hau sukar ta, cikin su har da fitattun 'yan masana'antar Kannywood. A shafinsa na Instagram, Mustapha Badamasi Nebraska da a baya suke jam'iyya ɗaya da Rarara ya yi Allah wadai da waƙar, inda ya ce wannan cin mutunci ne ga madugun siyasa wato Rabi'u Musa Kwankwaso, don haka da magoya bayan su ƙyale Rararan. Kowa ya gaji bai saba ba, da haka idan baka gaji ba mu ma ba za mu gaji ba. Tun da kai sabuwar waƙa saki ɗaya, mu kuma sai mun ƙara ma da gyara tara. Duk wani ɗan Kwankwasiyya a duniya ya sani gashi wannan mutumin a yanzu ya ƙara taɓa ubanmu wato Maulanmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan maroƙin ya sake sabuwar waƙa ya kuma taɓa shi, ya sayi ɗaya kuma ya kamata a yi masa gyara da tara. To sai dai duk da wannan cewa da 'yan Kwankwasiyya suka yi mawaƙin Rarara, hakan bai hana magoya bayan jam'iyyar APC murna da waƙar ba. Inda jaridar Aminiya ta ci karo da waƙar a shafin jam'iyyar na Facebook reshen jihar Kano, inda suka rubuta cewa mu ɗan shakata da wannan gari yayi gari tsula ya sallama, a cewar shafin. Idan za a iya tuna, kwanaki kaɗan bayan bayyana sakamakon zaɓen gwamnan jihar Kano, an bayyana jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ta lashe kujerar gwamnan jihar Kano, inda wasu ɓata gari kuma suka ƙona gidan ofishin Rarara da ke jihar Kano. Wasu dai na ganin hakan na da alaƙa da kalaman da yake jifan Kwankwason da ba sa yi wa magoya bayansa daɗi.